Mace sanadin ki ne, na shaida a raina abadan tunanin ki ne. Ba zan gajiya ba, da miki zan karaɗe birane. A cikin rayuwa gare ni kin zamo min bango da zana dafa a hannu, kin fiye min agogo. Hakan zan ji daɗi da ni kira ɗaya ki waigo, ko da ido ya rufe hasken kishi za na hango. Tunani na wanda yake zuwa kowane safiya, tsoron zuciya kar tabuwarta za ta yo sakiya. Na ɗau Majanun da Laila rayuwarsu ta gaskiya, dukan wanda zai yi so bayan su ne haka yajiya. Ni ko za na so mu zarce hakan da ni da ke yar uwa, mu zan mun yi nisa kullum mu bar cikin damuwa, domin su halatta duka zuciya yayi garkuwa. Idan kin fahimta bani so da ke mai rabuwa. Ni na yarda kullum uwa ke kaɗai in yi bibiya, in ɗan ƙara so dama nan shirin in yo tafiya. Kan san ki girma yayi mini cikin zuciya, ni zan ɗauke duk fama ko da za na sha wuya. Fidda ni karnin yanzu don ku bai zama dole ba, mai da ni tsarin ɗazu kin gaban ki in bi shi ba. Na ji na gamsu soyayya da rayuwa ɗaya ne, kuma na yarda duk masoyi yakan zamo jini ne. Na baki akala ki zo ki ja ni muje, ke kaɗai na riƙa a zuci san ki kaɗai na aje. Sa'a ta ku ɗai na gan kiri ba ne, da raɗaɗin ƙauna ba ni barki sirri ne. A ki yarda da ni za na zama jigo na tabbata gunki, ki amshi batun da nake miki zan ango